Talata kotu ta aike da shugaban APC Media Forum, wato Ɗan Bilki Kwamanda, zuwa gidan ajiya da gyaran hali, bayan da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gayyace shi, wanda kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu a wannan rana. A yau Talata 23 ga watan 1 na shekarar 2024, wata kotu mai namba 32 da ke zaman ta a Noman Salar a jihar Kano ta aike da guda daga cikin mambobin jam'iyyar APC, wato Ɗan Bilki Kwamanda, zuwa gidan ajiya da gyaran hali biyo bayan wasu kalamai da ya yi. Wanda tun da farko a makon da muka yi ban kwana da shi ne Ɗan Bilki ya wata fira tare da manema labarai, yana mai mayar da martani kan kalaman tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya yi bayan tambayar da aka yi masa kan batun masarautun jihar Kano. Inda aka ji wa Ɗan Bilki Kwamanda yana mai bayyana cewar kada al'ummar jihar Kano su amince da sauya fasalin masarautun jihar Kano da ake ta raɗe raɗi a gari. Yana mai bayyana cewar idan gwamnati ta ɗauki wannan mataki, to lallai al'umma su fito su nuna ɓacin ransu. Da sauran kalamai da ake zargin sa da ambatawa wanda aka ayyana su a matsayin kalaman tunzuri, wanda hakan ta sanya jami'an hukumar DSS suka gayyace shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu a wannan rana. Sai dai bayan da mai shari'a na wannan kotu Abdulaziz ya yi umarni a aiki da shi gidan ajiya da gyaran hali, Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewar ba DSS ne suka gurfanar da shi ba, gwamnatin jihar Kano ce. Ya kuma ƙara da bayyana cewar wannan wani al'amari ne da aka shirya shi. Kamar yadda kuke gani dai, lokacin da aka ɗauke shi kenan domin tafiya da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali a yammacin wannan rana ta Talata. A hannu guda kuma lauyan Ɗan Bilki Kwamanda, wato Barista Cedi, ya bayyana cewar a kurataccen lokaci aka gabatar da shi a gaban kotun, daidai lokacin da yake zantawa da manema labarai.
Lauyan Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda. Ya faru shi dai wanda muke tsaya, wato shi Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, ya samu kira daga hukumar DSS, ya kuma je don ya ji me yake faruwa. Daga zuwansa sai aka ce za a kawo shi gaban Commissioner of Police, akwai wata tuhuma a kansa. Wannan ne ta sa ya drawing attention ɗinmu a matsayin mu na lauyoyinsa, muka same shi kuma a can ofisin kwamishinan 'yan sanda. Daga nan abin da ake zargin sa shine tunzura al'umma, laifi na tunzura al'umma sakamakon wasu bayanai da ya yi na siyasa akan abin da ya shafi masarautun Kano. Kamar yadda kuke gani, an kawo shi gaban kotu kuma an gabatar gurfanar da shi a gaban kotun nan da misalin ƙarfe 6, kuma an karanta masa tuhumar kuma ya musa. Mun nemi kotu ta bada shi beli. A ɓangaren lauyoyi masu gabatar da kara sun kuma sun yi suka. Alƙali ya ce sakamakon an ambaci wasu dokoki da shari'o'i, yana buƙatar ya nazari. Wannan ta sa ya daga kes ɗin zuwa ranar 29 ga watan 1, wato ranar Litinin mai zuwa, don ya ba da faɗi ra'ayinsa akan belin da muka roƙa.
A jawabin ka ce an kashi ƙarfe 6, ba a ce kamar akwai wani batu da kake son aiwatar a ba?
Ai na faɗa muku ne kawai saboda domin kamar yadda kowa yake gani cewa dan duhu da sauransu, to an kawo daidai wannan lokacin. Ba wani abu da muke nufi da haka, muna son dai mu zama zaman toko cewa an san yanayin da ya zo, an gayyace shi yau, ya amsa kira yau, ya ba da statement yau, an rubuta cajin sai an direction yau, an kawo shi kotu kuma yau. Saboda haka ba wani abu ne. Muna fatan kotu ta yi adalci, ne kawai fatan adalci, tunda shari'a da zarar a dokance da zarar mutum ya yi musu, to kuma yana da damar da za a bashi liberty kamar yadda constitution ya tanada. To muna da kyakkyawan fatan cewa kotu za ta yi insha Allah.
Idan za ku iya tunawa dai, a makon da ya gabata ne tsohon gwamnan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gudanar da wata hira da manema labarai, wanda da aka yi mai tambaya akan masarautun jihar Kano, ya bayyana cewar tabbas ya san za a zo a same shi kan batun duba akan masarautun jihar Kano ko akwai gyara a cikinsu. Wanda wannan ce ta sanya Ɗan Bilki Kwamanda ya fito tare da tofa albarkacin bakinsa, inda kuma aka yi zargin kalaman nasa ka iya haifar da tunzuri a tsakanin al'umma. Zuwa yanzu dai tuni kotun ta ke sauraron wannan shari'a zuwa ranar 29 ga wannan watan na Janairun shekarar 2024. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.